Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fita tsiro, kashi na 17. A sanin da ya mata a shekarun da suka kwashe tare a makaranta, ta sami kyakkyawar shaida na kamun kai da kuma kamala. Wannan ne babban dalilinsa na zaɓo ta a matsayin mata ba tare da ya san cewa dama can ta jima tana son sa ba. Sai dai irin matan nan ce mai miƙa lamura ga Allah da kuma yawan addu'a neman zaɓin Allah. Sai gashi tana zaune, Allah ya kawo mata shi, ya furta yana ƙaunarta da kuma aure. Ranar kuwa da ya je suka yi zancen, har hawaye ta fitar don farin ciki. Tana girmama shi, tana ba wa mahaifiyarsa girma, zai kuma ci gaba da daraja ta. Zai yi ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki ko don ita. Baya burin ya ɓata ranta a 'yan watanni da aurensu. Abin da ke zuciyarsa kuwa ya bar shi a matsayin wani abu na daban da zai yi gaggawar yaƙi da shi. San ba zai bari Hajja ta ci nasara a kansa ba, da haka ya rufe babin zancen. Ta kalli kanta a madubi tana murmushi kafin ta maido da dubanta ga Umma, wacce ita ma ke kallonta tana murmushin. Umma, kayan sun yi min kyau ko? Sun yi. Hankalinki ya kwanta? Kafin ki tafi dai ki yi abin da na sanya ki. Ta ɗan yi shiru tana nazari, can ta tuna, ashe fa Umma ta ce ta kira Mu'azzam, ta yi mishi godiya. To, ina wayar taki? Umma ta miƙa mata, sannan ta miƙe daga kan da duma ta naɗe ta fice zuwa falo. Lambar Mu'az ta lalubo, bata ci wuyar ganinsa ba, don ko da safe sun yi magana da Umma, yake tambaya ta ko lafiya bai samun Haulatu a waya? Umman ta labarta mishi cewa ai laifi ta yi wa yayanta Sadauki, shi ne ya hukunta ta ta hanyar karɓe waya. So uku ya yi ƙara kafin ya ɗaga da sallama. Ta yi gyaran murya ta amsa, "Ina wuni?" Ta furta tana ɗan hararar iska, kai ka ce shi ne a gabanta. "Oh, ‘yar ƙauyen Kano ce? Lafiya lau." "Eh, ita ce ɗan birni. Dama godiya na kira in maka. Allah ya saka da alkhairi, na ga waya." Ya yi murmushin da ta ji sautinsa a kunnenta. "Kar ki damu, ai yi wa kai ne. Bai baki wayar ba?" Ta taɓe baki. "Wai wancan? Eh, na bar masa ya ƙara da ta hannunsa ya riƙe." Ya yi ‘yar dariya. "Na kula dai dole taku ta ƙi zuwa ɗaya da bestina. Wato ba kya shiru. Ga tsiwa, ga rashin kunya. Anyway, kar ki damu, zai baki. Ni na san halinsa. Ni zan tafi Islamiyya. Ok, bye." Ya ba ta amsa. Daga haka ta katse wayar. Har ‘yar ƙarar da wayar ke yi daɗi yake mata a kunne. Kai abu mai tsada ma kyau gare shi. Ta shiga latsawa har sai da Safina ta shigo kiranta kan ta fito za su yi latti. Sannan ta miƙe suka tafi da ‘yar jakarta da mama ta siya mata mai ɗauke da littattafan karatu. Tun 2 sai ƙarfe 6 na yamma suka dawo gidan. Ba ta kula kowa cikin ‘yan matan gidan kamar yadda ba sa shiga harkarta sai Safina. Kai tsaye sama ta haye bayan sun gaisa da Baba Saude da wata ‘yar budurwar jikata da ke taya ta aiki. Ganin Dr. Khalifa a zaune suna magana da Umma, ya sa suna haɗa idanu ta kau da kai tana cin magani. Ɗaya mugun, abin da ta furta a ƙasa ranta kenan, ta ƙarasa ta yi wa Umma sannu da gida. Hajja ba ta nan, ta gaida Khalifa kamar wacce aka yi wa dole. Ya yi kamar bai ji ba, ya ci gaba da maganarsa da Umma. Ta kula wani sabo ne tsakaninsu, don hira wata mara lafiyarsa ta ji kamar yana yi wa Umma. Ɗaki ta shige, ba ta ƙara fitowa ba, sai da ta ji ana kiran magariba, ta tabbatar ya tafi. Sai kusan bayan sallar isha ta tuna da kiran da Alhaji ke mata, a kuwa ta miƙe. "Ina za ki?" Ta dubi Umma. "Na manta wallahi, jiya Baba Alhaji ya ce na je na same shi bayan magariba. Ga isha ma har ta yi." "Sai ki sauri to, don yana bacci da wuri." Faɗin Hajja da ke gefe akan da duma. Haulatu ta dube ta kawai ba tare da ta amsa ba, ta juya ta kama hanya. Hajja dai ta kula jikata ta taso masa kuwa daga dokin fashin da ta hau da ita. Bayan fitarta ta dubi Umma fuska a sake, ta ce, "Kin kula ‘yar taki ta fara sauya min?" Umma ta yi murmushi. "Dama ai sakarci ne irin nata. Allah dai ya shirye ta." "A'a fa, ba sakarci ba ne. Kar ki kuskura ki ƙara jingina ta da wannan kalma." Umma bata ce komai ba, dama ita ta lura Haulatu ba ta laifi a wurin Hajja. A can kuwa, ta samu Baba Alhaji akan da duma yana jin rediyo. Ganin ta ya sa shi rage sautin rediyon har yana zolayarta akan saɓa lokaci. Shi zai bar bata kuɗin cefane. Suka yi dariya. Sosai ya mata nasiha dangane da rayuwa da kuma mata nuni da girma na iyaye. Ya nuna rashin kyautatuwar abin da mahaifinta ya a zamantakewarsu. Sai dai ya ce kowace irin cutarwa ya mata, ita ta yi haƙuri, Ta ban munana kalamai a kansa. Wannan ne karo na farko da Haulatu ta ji ba za ta iya ja da abin da babba ya faɗi ba. Sai ta ji maganganun Baba Alhaji na tasiri a wajenta. Ya kuma ƙara da cewa ta dage da mai da hankalinta ga karatunta na addini. Boko kuma ya mata alƙawarin insha Allah za ta yi, har sai ta ce ya ishe ta, tunda shi ne burinta. Bayan ya kammala tana ta jin daɗi da murna, ƙaunar tsohon na ratsa zuciyarta. Tana shirin tafiya ya dakatar da ita ta tsaya. Ga wannan ji ɗan uwanki. Ta kalla, wayar ta ce da Ma'azam ya siya mata. Da mamaki ta ce, au, ya aka yi ya ba da? Alhaji ya yi murmushi. Karɓi, ni ma ban san da batun waya ba. Ɗazu da ya zo zai tafi shine ya ce waya ajiye miki idan kin zo a baki. Ta sa hannu ta karɓa, ita har a sannan mamakin yadda aka yi bayar take. Ai ta yi zaton ita da wayar sai dai a lahira. Dan da an ce tun can baya ma kafin a ba 'yan mata 'yancin riƙe waya suke riƙewa a ɓoye. Muddin ya ji labari to fa ƙwacewa yake. Kuma idan ya ƙwace ba sa ganin ko da wulgawarsa, shi kenan. Ballantana kuma ita da ya kama ta da laifi. Haka ta yi wa Alhaji sallama ta tafi. Ko da ta koma ta samu Khalifa a zaune yana cin tuwo da miyar kuɓewa ɗanya a falon. Har da cire hularsa ya ajiye akan kujera. A gefe ita ma Hajjana ta lomar. Sai Umma da alama ita ta kammala. Ganin ta yasa Khalifa tamke fuska, kai ka ce ba shi yake raha yanzu da Umma ba. Aikin kenan, fuska kamar alkubus. Ta farta a ƙasa rai, a fili kuwa sai ta yi hanyar ɗaki. Haule, kin ci abinci kuwa? Sunan Haule da Hajja ta faɗi, ya sa ba shiri Haulatu ta dube ta kamar ta yi kuka. Rai a ɓace ta ce, ni suna na Haulatu, kar ki ƙara ce min wani Haule. Umma ta yi dariya, Khalifa ko kamar bai san waina da ake toya ba. Oh, to, ai ban ma san na faɗi haka ba. Wata mai sai da fura a Malumfashi sunan yake tuna min. Ki haƙuri kin ji? Maza taho ki ci abinci. Sai an jima zan ci, ta faɗi a fusace. Sannan ta yi ɗaki da haushin Hajja ta kira ta Haule a gaban Khalifa. Shi ko bayan ya kammala ya wanke hannu, sai ya miƙe. Sai tafiya kenan? An dai ji kunya. Mace har mace amma bata iya tuƙa tuwo ba. Hajja ta faɗi cike da zolaya. Khalifa ya matsa fuska. Ki Hajja kin fiye ta da zaune tsaye. To ni ne ban nemi a tuƙa min ba. Ba wani nan. Kai dai ka je ka ɗauko mata da bata ko matsar da tsinke a gidanta. Kwanan nan zan samo maka mata a Malumfashi. Bari dai su zo bikin yaran nan. Dan murmushi yayi. Ba ni Khalifan ba dai ko? Gidanku. Kai dai Khalifa. Akwai wani Khalifan da na sani ne bayan kai? Sai da safen ku. Umma, mu kwana lafiya. Ya faɗi yana kama hanyar barin falon, lokaci guda yana gyara zaman hularsa. Umma ta amsa masa tana dariyar diramarsa da Hajja. Har bayan ya tafi Hajja bata daina mita da jin takaicin yadda matan zamanin nan ba sa mai da hankali da gyara cikin mazajensu ta hanyar sarrafa girke-girke masu rai da lafiya. Da danga zayyana Umma matsalar gidan Khalifa na cin girkin 'yan aiki da ma rashin tsaftar matar gidan. Komai sai dai 'yan aiki su yi. Ina ce dai Haula ta iya girki ko? Umma ta yi murmushi. Dan girki ka Haulatu ta iya wanda ta iya. Sai dai na zamanin da ta ga babu Saude na sarrafa. Jin ba wani sosai Haulatu ta iya girki ba, yasa Hajja ta ce to ya kamata ta fara shiga kicin don ta koya. Umma ta amsa da to. Dan ta sani idan har Hajja ce za ta saka ta, to fa babu abin da Haulatin za ta yi. Ita ɗin ma da ya wasu lokutan take tursasa ta akan abin da ba ta so. Babban falon ya sha kayan ƙawa da hasken fitilu ta ko'ina, cike yake da manyan ƙusoshi na ƙasar da ma manyan jami'ai na tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Sai kuwa alhazai da suka jiƙu da daloli da kuma waɗanda suka kasance abokan hulɗarsu amintattu da suke da tabbacin duk wuya kuma duk rintsi asirinsu a rufe suke a bakunansu, irin su Hajiya Adama, ɗan mutuwa da sauransu. Rayukansu duka babu daɗi ganin an fara kawai ƙungiyar tasu hari. Wani babban controller, General Haisam, ya dube su gaba ɗaya ba a nutse ba. Abin fa ya wuce yadda muke tsammani. Wato a yanzu yunƙurin da suke yi, ni ma da suka so zargi da saka hannuna dumu-dumu akan shige da ficen kayayyakin can na hannun NDLEA, so suke su dakatar da ni. A yanzu haka an yi min iyaka da barin ƙasar nan zuwa lokacin da bincike zai kammala. Ya kamata mu yunƙuro mu samar wa kanmu mafita tun lokaci bai ƙure ba. A yarda an faɗi zaɓe, mu rungumi wannan ƙaddara, amma kuma mu tashi tsaye don kar mutunci da girman mu ya zube. Ranku ya daɗe, idan girman ku ya zube, to namu ma ya zube ƙasa wanwar. Sai mu san abin da ya dace a yi. Ga Sanata Tukur can a hannunsu dai. Waɗannan zantukan na Controller Haisam sun ƙara ɗaga masa hankali. Nan kuma tsohon gwamnan ɗaya daga cikin manyan jihohin Arewa shi ma ya nasa jawabin. Su ɗan mutuwa dai ana gefe, abin na manya ne.
Nasa kawai jinjina kai da kuma kambama manyan wurin. Tattaunawa ta yi zafi da har ɗan mutuwa bai samu damar shiga da ƙoƙon bararsa ba. Babu wannan walwala a fuskokin jama'a. Kowa cike yake da fargaba da tonuwa asirinsa. Sai wuraren 3 na dare sannan taro ya watse, ba tare da an samu kyakkyawar matsaya ba, sai ma rarrabuwar kai. Yanda wasu ke ganin kawai a yi duk yadda za a yi a ga bayan sanatan da ke hannun jami'ai, yadda ba zai ji wuya ya tona asirinsu ba. Amma wasu kuma sun yi wa abin kallon cin amana ne, a ce wasu ba ƙaramin hidimta wa ƙungiyar sanatan yi ba. Da haka bai kyauta a yi mishi wannan yankan bayan ba. A nan ne ɗan mutuwa ke jin labarin wani wai uban dodo. Ya sha jin idan ana taro sukan kira wannan sunan, sai dai bai kai ga fahimtar komai ba. Don haka ko da ya biyo hanya a mota shi da Hajiya Adama, ya watsa mata tambayar waye haka. Ta yi dariya. Hanyar mu ce mai sauƙi ta yin kuɗi, uban dodo. Shugaban ƙungiya ta musamman ne, bayan wannan wanda ka sani. Ba kowane ƙaramin shege ke shiga ba. Ƙungiya ce mai matakan sirri da yawa. Ne ma ban yi ko wata 3 da shiga ba. Kuma ka sani, duk wanda ya shige ta, ba zai fita ba har abada. Idan ma mutum ya wani yunƙuri na ficewa, to na rantse maka mutuwa zai yi. Cike da al'ajabi ya dube ta kaɗan kafin ya mai da kai ga tuƙin da yake. Yanzu kina nufin kin shiga? To kuma idan abin bai yi aiki ba fa? Ta ɗaure fuska ta mau. Ya isa haka, mu bar zancen. Kai dai na faɗa maka, muddin ka shiga, za ka samu duniya a tafin hannunka. Wannan tserewa da kake yi da wasan ɓuya akan abin da bai taka kara ya karya ba, za ka fi ƙarfin kowa ya taka ka. Ɗan mutuwa ya yi shiru cike da tunani. Tabbas yana so ya tara maƙudan kuɗi da suka wuce hankali. Yana so ya gan shi a matsayin da zai tara masu yi masa fadanci, ciki kuwa har da jami'an tsaro da ma waɗanda suka raina shi a baya. Ba shi da tsoro sam, amma fa nazarin da yake idan har abu ya kwaɓe, wani irin ƙarshe zai yi, shi da bai da uwa a gindin murhu. Har suka isa gida Hajiya Adama bata daina kwaɗaita masa girman ƙungiyar da ta ce ba zai taɓa sanin sunanta ba muddin bai shiga ciki ba. Tana kuma nuna masa babu wanda isa ya taka shi. Zai je duk inda yake so a ƙasar nan da ma wajenta. Zai siya abin da yake so komai tsadarsa. Mace kuwa ko Balarabiya ce to zai same ta. Ba wannan ba ma, zai tashi daga manyan yara masu siye da siyarwar miyagun ƙwayoyi ya koma ɗaya daga cikin masu yin dila. Sosai ɗan mutuwa abin ya fara tasiri a zuciyarsa. A wannan daren kasa bacci yayi yana faman tafka da warwara. Bai shiga tsananin ruɗu ba, sai da tashi guda ya ga Hajiya Adama ta mishi kyauta wani ɗan ƙaramin gida mai kyau, ɗaya daga cikin gidajenta uku da ta mallaka a jihar Kaduna. Ta ba shi takardun ta ce ya koma can ya tare. Amma fa ya yi ƙoƙarin yanke shawarar da za ta sa ya ci gaba da mallakar kuɗaɗe maƙudai a asusunsa. Da wannan ya samu ko ya koma Gwarza gidan gona don haɗa shirginsa ya wuce Kaduna. Ya kuma ji a ransa zai karɓi tayin Hajiya Adama ya faɗa ƙungiyarsu. Ya kuma shirya sadaukar da ran koma wane ne muddin dai za a dama da shi a duniya. A can Katsina kuwa sati na zagayowa aka kawo lefen Batulu. Dukansu an saka ranar biki watanni 2. Ya yi daidai da bayan ƙaramar sallah da sati bai fi 3 ba. Haulatu ta mai da hankali fiye da tsammanin Umma wurin zuwa Islamiyya. Ga kuma falon Alhaji wanda ta mai da shi wajen hirarta. Kusan kullum sai ta je, babu ma kamar kwanakin nan da aka waye gari mutumin da ke hana ta sakewa da Alhajin ya yi doguwar tafiya zuwa kasuwanci China. Ba ƙaramin daɗi hakan yi mata ba, ko ba komai ta huta da yin kicibis da shi a wurin Baba Alhajin. Don wasu lokutan ma sai ta kusan sa kai a falon nasa za ta hango sadaukin zaune. A dole take juya ta koma ɓangaren Baba Dakta ta sha hira da Inna, matar Baba Dakta, da su Mama da Safina. Tsakaninta da Ma'az zumunci sosai ya ƙullu. Suna gaisa a yi barkwanci, ko kusa ba ta shakka irin yadda su Safina ke yi. Ta ma soma sabo da jikokin gidan da dama, musamman waɗanda Islamiyya ta haɗa su. Yara da manyansu an sake da ita ana gaisuwar mutunci. Bayan Safina, sun ƙara ɗinkewa da Radiya, diya ga ƙanwar Alhaji Ridwan, Yusuf, wanda suke kira da baban kowa. Yarinyar ba ta da ɗaukan kai, musamman ganin babanta ba shi da arzikin sauran. Sai dai kuma ‘yan uwanshi ba su bar shi haka ba, domin duk abin da suka ɗinka yaransu suna haɗa da nashi iyalin. Sosai nutsuwar ta ya saka suka saba sosai da Haulatu, don ajinsu ɗaya a makaranta. Tana gaisa da matan iyayen nasa a mutunce, idan ka cire Momi, mahaifiya ga Mu'az, da ke jin haushinta sosai. Dan da labari ya riske ta na cewar Mu'az ya siya mata waya ita da ummanta, ta tada hankali da masifa, wai jinin Hajja ba zai ci arzikin yaranta ba. Sai da injiniya ya tsawatar kafin a dole ta janye ƙudurin karɓe wayoyin. Amma fa ta rantse muddin Mu'az ya ƙara kashe musu sisin kwabansa ba tare da saninta ba, Allah ya isa.
Haulatu sau ɗaya ta taɓa shiga wajensu, amma irin tarba da zagin da Momi ta yi mata, a ranar sai da ta fusata. A kan idanunta kuma sai da ta ce mata darajar ɗanta ta ci, ba don haka ba sai ta rama. Kuma zumunci da ɗanta yanzu ta fara, ba mai raba su sai Allah. Wannan ya sa Momi ƙara jin tsanarta a rai. Ita ma tun daga rana bata ƙara taka ƙafarta gidan ba, duk da ta samu tarba ta mutunci a wajen yaya abokiyar zaman Momin. Tsakaninta da Hajja ma babu laifi, ta ɗan sakar mata, dan ta bar guduwa ɗaki, za ta fito ta zauna, amma ba ta saka baki a hirarsu. Takan zauna ta latsa-latsan waya, idan ma ba ta komai, za ta sauka ne wajen Babu Saude su sha hira. Yau ma tana zaune a falon ƙasa ta manna earpiece a kunne. Kallon komedi take a TikTok tana dariya. San ba ta ji sallamarsa ba, sai gani ta ya shigo. Ta miƙe zaune gami da cire earpiece ɗin da zan gaishe shi. Sai dai kallo ɗaya mata bai ƙara ba, ya sa kai nufi bene. Ta ja guntun tsaki wanda sarai ya ji, don har ɗan juyowa ya kalle ta. Da sauri ta kauda nata kan, bai tanka mata ba ya haye. Ta taɓe baki. Ta fahimci wannan likitan babu abin da ya sa a gaba sai girman kai da takama. A haka 'yan gidan ke cewa Anti Madina ce ke cutar shi a zamantakewa. Alhalin iya zama da mutum mai girman kai irinsa sai wacce ta shirya. Haka ta ayyana a ranta. Baba Saude ce ta sauko daga sama hannunta riƙe da wayar Umma, ta nufo Haulatu. Gana haka sai ta cire abin sautin na kunnenta. Gashi nan, wai ƙawarki ke neman ki a waya. Ganin sunan Hindatu ya sa ta miƙe zaune ba shiri. Rabon da su magana an kwana biyu. Ko da aka buɗe mata WhatsApp, ta yi mata magana amma bata hau ba, har zuwa yau ɗin. Hatta a waya ba ta samunta. Wannan ya sa ta ɗaga da azama. Haba Big Mama, ke kuwa ina kika shiga haka? Kin yi shiru kamar ruwa ya ɗauke? Da murya mai nuni da damuwa Hindatu ta amsa. Ina gidanmu fa, mun rabu. Sai da ƙirjin Haulatu ya buga da ƙarfi. Ban gane kun rabu ba. Da wa kuka rabu? Malama, yi min gwari-gwari yadda zan fahimta. Wace irin rabuwa kike magana wai? Hindatu ta sa kuka ta wayar. Ya sake ni wallahi. Mun rabu da Badamasi. Shege ɗan iska. Allah ya isa tsakanina da shi. Jin kukan Hindatu ita ma sai zuciyarta ta karye. Ko ba komai Hindatu ta ƙaunace ta. Aminiyarta tun yarinta. Hawaye ta shiga fitarwa tana faɗin, kin gani ko? Kin ga abin da ya sa na tsani na aure ko? Yaudara ce zalla a cikinsa. Ya zo ya nuna miki so kamar gaske. Ashe dama son a baki ne. Wai ma me kika yi masa? Magana akwai tsaho Haulatu, kuma kuɗin wayata ba. Kar ki damu, bari na kira ki, kashe. Hindatu ta amsa da to gami da yanke kira. Ina jin ki, amma dan Allah ki bar asara hawayenki akan banzan nan. Cewar Haulatu bayan ta bi bayan kiran. Ba za ki gane ba. Na aure shi ba don kuɗinsa kawai ba. A'a, saboda ina son shi. Amma bayan aure duk ya sauya. Wannan kashe kuɗin da yake min ashe duka na yaudara ne. A waje ne kawai. Sati na 2 kacal a gidan. Ya sauya min daga kyakkyawar cima zuwa cima da ko a gidan momina ba na yin ta. Wai ni ke cin fara da mai, babu ko salad balantana tumatir. Shi ke riƙe da makullin sto ɗinsa na abinci. Kullum shi yake auno abin da zan girka. Ko baƙo ne sai dai kar na bashi abinci. Ga neman mata na masifa. Ashe duka wannan zantukan nasa da ustazancin nasa na ƙarya ne. Tun fara laulayina da ne yake zagi na. Wai kamar wata akuya. Duka duka yaushe aka yi auren da zan ɗau ciki. Shi baya son haihuwa. Yaran da uwar gidansa ta haifar masa ya ishe shi. Ya dage akan a ɓarar da cikin. Na faɗa wa Momi. Ta zo suka yi zagi ta uwa ta uba a tsakaninsu. Ƙarshe dai wannan ne sila da na bi Momi gida, don ba zan jure ya zagar min uwa ba. Shi ko ya ce ya sake ni, ba kuma zan ɗauki ko tsinke a gidan shi ba. Komai mallakarsa ne, idan ko min ƙi zai shigar da mu kotu, kan a biya shi kuɗaɗen da ya kashe min kafin aure. Yanzu zancen da nake miki, tsabar tashin hankalin da na riski kaina a ciki, ya yi sanadin zubewar cikin. Kin ga na kammala idda. Haulatu, na kasa daina jin zafin wannan abu. Mun zama abin gulma da zinɗe? Wai har da su Baraka a masu yi mana habaici? Sanadin da ya sa Momi ta tashi dukkaninsu daga gidan kenan fa. Labarin ya girgiza Haulatu. Ta taya ƙawarta jimami sosai. Ƙarshe kuma ta nuna mata kar ta damu, kansa yawa. Ta shiga ɗebe mata kewa, har ta bata labarin ta yi waya har ma ta yi magana a WhatsApp amma bata hau ba. Hindatu ta taya ta da murna sosai. Zan hau kuwa yau ɗin nan, don Allah ki aiko min da hotunanki, kwana 2 ba a haɗu ba. Haulatu ta yi dariya, sha kuruminki, zan aiko miki yanzu kuwa don kan na manta. Daga nan suka yi sallama.
Ai kuwa take Haulatu ta zaɓi hotunan ta waɗanda Safina ta yi mata a gidan gona da kuma waɗanda ta ɗauka a gaban swimming pool na gidan ta tura mata. Daga haka ta miƙe ta haye sama don ta ba Umma labari. Sai dai ganin Khalifa ya sa tana miƙa Umma waya, ta gaishe shi ya amsa ciki-ciki, sannan ta shige ɗakinsu. Kai jama'a, wannan al'amari duk ya riƙe ƙwaƙwalwata. Abokan hira, don Allah ku taya ni duba. Wai Khalifan ne, ko Ma'azu, ko kuwa Zaid, ko kuwa Sadauki ne? Ta, lallai Haulatu tana cikin tsaka mai wuya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.